Masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Talata, 3 ga watan Satumba na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa game da shirye-shiryen da ake yi na kasuwar baje koli ta kayayyakin hannu kira ɗiya mata Safem, wato ma'aikatan ministan yawon buɗe ido da ayyukan hannu ta shirya wani taro domin karawa juna sani, taron da ya hada shugabannin ƙungiyoyin mata, musamman masu kula da harkokin sarrafe-sarrafe. Zulha Gambo na da ƙarin bayani.
Domin kyautata tsarin kasuwar baza koli ta kayan da mata ke kerawa ko sarrafawa ta Safem ta bana, shi yasa ministan kula da arzikin ayyukan hannu da yawon buɗe ido, Madan Sofiyan a gaishe Gishan, ta shirya wannan taro wanda ta yi bayani akan fusa'a da mata ke yi na neman ci gabansu, kamar yadda za ku ji ta bakinta.
Na san da cewa dai za a koya muku yadda in abu ku kuka yi shi ya zamanto naku ne, ba wani bai je yi wani abin da wani ke yi. Kenan kowace take da abinta da nata ne, ita kaɗai ke yin shi, kan wata ta yi ita ma ta zo ta ɗauko ta yi, duka ku zo kowace ta ɗauki stand, ya zamanto kowa aiki guda ne. Kenan kowane ya riƙe aikin shi bisa kan shi, shine za a koya muku. Kuma banci haka nan za a koya muku menene ya kamata bisa kayan da za ku kana sai da abubuwan da za a rurrubutawa.
Daga nasu ɓangare, matan da aka zaɓo domin halartar sallar ta Safem, shugabar ƙungiyar mata masu dubara ta Gidan Rumji, jihar Maradi, ta yi bayani akan yadda suka yi har suka kawo wannan matsayi.
To, Gidan Rumji dai, mata na Gidan Rumji kowa ya san da sun fara kafa wannan fasaha. Sun fara ƙawata da ra'ayin da nazari da ilimin kawunan su nasu na kansu. Da suka kafa wannan asusu nasu na mata masu dabara, da kansu sun ka ɗora tahiya, sun ka gama kuɗi, sun ka sai wuri, da sun ka sai wuri da kansu, wasu su zo su yi ginan laka, wasu su kwaso, wasu su ɗauko su aza bisa kai, wasu su ɗauko ruwa bisa kai su taho su zaka su kawo. Har matan nan sun ka kama sun kai gina da kansu. Da suka yi gina da kansu, suka koma cikin asusu suka ɗauki kuɗi suka sai gujiya, wake, dawa da kansu nasu, wannan na fasaha ta kansu, ta ƙoƙarin kansu. Yanzu dai a taƙaice cikin Gidan Rumji, cikin mace ringa 319, gaskiya alhamdulillahi, tahiya ta yi tahiya, tunda yanzu in ka zo nan duk ƙasar Nijar ka biɗi ka dibi bankin cimaka ta Gidan Rumji wadda mata sun ka kafa da kansu, gaskiya sai ka jinjina musu.
Shi dai wannan taron da zai kwashe tsawon kwanaki 5 ana ba da horo ga ɗiya mata a ƙarƙashin taken yadda za ka tallaci fasahar kanka da kanka. Shugabar shirya wannan sallar baza kolin ta kayan sarrafe-sarrafe na mata, Madan Rabi Arzika, ta ce wannan tsari na ba da cikakken horo ga ɗiya mata sun yi shi ne domin cin nasarar wannan sallah ta Safem da za ta gudana a ranar 29 ga watan Nuwamba zuwa 8 ga watan Disamba mai zuwa.
Ma'aikatar samar da aikin yi INPA daga nata ɓangare ta yi wani taro da shugabannin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie. Taron wanda aka yi a ranar yau na da manufar tattaunawa ko ci gaba da tattaunawa domin daidaita al'amuran da suka sa gaba na samar da aikin yi ga matasa. Hakan ya biyo bayan yarjejeniyar da aka kulla a kwanakin baya tsakanin ma'aikatar ta INPA da kuma asusun na ceton ƙasa. Ga ƙarin bayanin da Lawal Abdu Jarma, ɗaya daga cikin ƙwararrun jami'an da suka halarci wannan taro, ya yi wa manema labarai.
Sani ne ga kowa, lokacin da muka yi babban bayani bisa kan tsarin aiki na wannan asusun ƙasa wanda ake cema FSSP, akwai ƙuduri na ayyuka da ya shahi matasa, musamman bisa kan kama musu samu aikin yi ko a cikin kamfani ko kuma su buɗe ma'aikatarsu da kansu. To, a cikin wannan tahiya ne, a tsare-tsaren da muka yi, shine muka ga ya cancanta akwai ma'aikata ta ƙasa wadda ke kula da aikin matasa wadda ake kira da INPA. Shine a yau babban zamanmu na mu gani tare da kundaye na wannan ma'aikata INPA da take da su, menene cancanta mu akan sanin da muka yi na dogon lokaci, wani kwaskwarima ne ya kamata a kawo ma Wannan ma'aikata don wannan babban asusu na ƙasa ya samu ya shahi matasa da yawa a cikin ƙasa. Tunda kun gani a kallon da muka yi, ANPE tana da sanayya bisa kan irin wannan aikin, amma bai ɗauki matasa da yawa ba. Mu kuma matsalar mu yanzu a Nijar, kun ga shugaban matasa yana cikin wannan ɗakin shawara. Matasan suna da yawa. To mu gurinmu cikin nan zuwa shekaru 2 zuwa 3 ya zamanto wannan matasa da suke cikin halin ƙaƙanika yi tunda ba aikin yi, ya zamanto a ce kowane matashi, mace ko namiji, ya samu gurin tsuguna inda zai ci abincin shi kuma ya ci da wa'ansu.
Gwamnan jihar Agadez, General de Brigade Ibra Bulama, ya kasance a babbar asibitin garin na Agadez. Gwamnan ya je ne domin ya tabbatar ya hakikance in jami'an kiwon lafiyan sun soma amfani da matakin nan da gwamnatin ƙasar nan ta ɗauka domin rage ma jama'a talakawa kuɗaɗen da suke kashewa a wajen kula da lafiyarsu da zaran sun je asibiti. Ga rahoton da wakilinmu Abubakar Bahaman Murfi ya aiko mana.
Tun da sanyin sahiya ne gwamnan jihar Agadez ɗin Brigadier Janar Ibra Bulama Isa tare da rakiyar wakiltaccen hukuma na da'ira Sultan na Ayir da shugabannin jami'an tsaro na jiha suka kasance a babbar asibiti ta nan garin Agadez cewa da CHR da kuma uwa da ɗanta da zumar gani da ido tare da tabbatar da soma aiki da sabuwar dokar nan ta rage kuɗaɗe na kula da lafiyar al'umma kashi 50 a cikin 100 da majalisar ceton ƙasa CNSP ta yi wa 'yan ƙasa alkawali. Bukatun da suka zo daidai lokacin da 'ya'yan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ke buƙata ta musamman duba da rarar aljihoi da ke taka muhimmiyar rawa. Babbar asibitin ta nan garin Agadez da kuma likitar uwa da ɗanta duka inda wannan tawaga ta je sun samu gani da idanu yadda ake gudanar da aikin kamar yadda dokar ta tsaida da kuma samun cikakken bayani a game da sabon tsarin, lamarin da hukumomin jihar nasu ɓangare suka yaba ainihin tare da miƙa godiyarsu ta musamman ga shugaban ƙasa Brigadier Abdurrahman Tchiani da gwamnatinsa.
Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na sauƙaƙe ma al'umma ragin wasu kuɗaɗe na consultation da na sayan magani kuma da na sauƙaƙewa kwata-kwata ma ba a ba da komai ga wasu kamar su aihuwa. Don ka sai in ce muna kai godiya ga gwamnati, muna kai godiya da President CNSP domin wannan mataki da suka ɗauka domin sauƙaƙe ma al'umma. An ɗauki mataki da yawa wanda suka taimaka, wanga shi ne ma mahi a'ala ga talaka. Kuma mun zo mun samu bayanai wanda suka gamshe mu, wanda an bi sau da kafa tun 1 ga wata abin da gwamnati ta ce shi ne ake aikata a cikin wannan gidajen magani. Ina ganin farkon mataki ga shi nan muka gan shi, saboda muka yi ta gubernar ya yi la'akari ya diba ya gani eske abin da aka ce a yi an bi sau da kafa. Kenan ina ganin da shi da wakilai na lahiya cewa da DRSP za su bi sau da kafa domin bi wannan abin da gwamnati ta sauka mutane in ana yin shi a cikin doka kuma ana yin shi a sauƙaƙe ga talakawa.
In shi hukumomin na jihar Agadez, wannan haɗuwa ce ta zo daidai da zama ganin halin da al'umma suke ciki na kakanikayi, jaje da kuma rashin makulli mai nauyi a jihunsu. Wasa'ar da ta samu karbuwa, yabo da kuma godiya ga al'umma zuwa ga hukumomin koli na ƙasa baki ɗaya.
Haka zalika shi ma gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, ya kasance a babbar asibitin garin na Tawa. Ya je ne domin shi ma ya tabbata in an fara aiki da wannan doka wadda gwamnatin ƙasar nan ta ɗauka a kwanakin baya don rage ma talaka raɗaɗin kuɗaɗen da yake kashewa asibiti. Ga ƙarin bayanin da wakilanmu suka aiko mana daga can Tawa.
Dangance da ƙudurin doka da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya hiddo a cikin wani zama da sun kai na majalisar ministoci a kwanakin baya, kawo sauƙi ɓangaren likita ragowar kashi 50 cikin 100, wanda ya soma aiki ranar 1 ga watan Satumban nan da muke ciki na shekara 2024 faɗin wannan ƙasa tamu ta Nijar gabaki ɗaya. Akan haka ne gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, tare da rakiyar tawagashi sun ka ziyarci babban asibitin jihar Tawa domin gani da ido da shurara yadda tsarin ke tahiya a daidai wannan lokaci. Gama abin da gwamnan jihar Tawa, Colonel Major Umaru Tawaye, ke cewa.
Lalle wanda mun ka zo mun ka tadda bisa kan igiyaj sun kwatanta mana ke lalle abun gaskiya ne. Kai da kanka ka ga wasu resu ma wanda lalle bisa nouvelle tarification ne an kai shi. Don kenan sai mu ce alhamdulillahi, Wannan raguwa da an ka kawo bisa kan harkar likita, bisa kan harkar lahiya, lalle ya zan gaskiya. Bisa kan wannan ne muka cewa mu ma manyan mu godiya da sunan duka mutane na ƙasar jihar Tawa. Godiyar da za mu kai bisa kan Excellence le General de Brigade Abdurrahman Tchiani da shi da Premier Minister Muhammad Lamine Zeine bisa kan wannan decision da aka ɗauka, saboda lalle mutane su samu, kowa wanda adda rashin lahiya da kuɗin shi kalilan ya zo ya samu a mishi magani wanda ya kamata.
Daga nasu wajen, ɗaya bayan ɗaya waɗansu 'yan ƙasa sun bayyana ra'ayinsu da nuna farin cikinsu da godiya akan wannan sabon tsarin na shugaban ƙasa, sauƙi ɓangaren likita kam haka.
Gaskiya abin ya sake sosai da sosai, ba kamar da ba gaskiya. Alhamdulillah, Allah ya sa kuma a ɗaure haka. Da na taɓa zawa ni 3 mil na biya kamun in yau 1000 francs ne wallahi, 1000 francs ne, ya rage sosai wallahi.
An rage, an rage, an rage kuɗi gaskiya da yawa ma. A na da examen wanda na ba da ni shine na yi remarquer an rage.
A ƙarshe mu ƙara tuna muku da cewa babbar cibiyar ma'aikatar kiwon lahiya ta jihar Tawa ta shirya tsaf tare da ɗaukar ƙwararrun matakan da duk sun ka dace domin ganin an yi wannan tsarin cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna akan wannan tsarin na shugaban ƙasa, shugaban majalisa ceton ƙasa ta CNSP, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, na kawo sauƙi a cikin gidajen likita na gwamnati wanda al'umma za su morewa.
A wani ɓangare kuma, jami'an tsaron na Tawa sun gudanar da aikin binciken takardun ababen hawa, galibi motuna da kuma a daidaita waɗanda mutane ke amfani da su wajen gudanar da harkokin zirga-zirga. Dangance da wannan aikin da jami'an tsaron suka yi, gwamnan jihar Colonel Major Umaru Tawaye ya kasance a ma'aikatar gidan Duwan, inda ya je domin dubawa ya tantance da ire-iren ayyukan da jami'an tsaron suka yi. Ga karin bayanin da ya yi wa abokan aikinmu na huskar jihar ta Tawa.
Bisa kan wannan ziyara da mun kai nan a gidan Douane, don ka brigade na Douane, akwai wata operation da an ka kirkiro, ita ce tsaron ƙasa. Tsaron ƙasa abu ne wanda an ka sa saboda lalle a kula da duka abun da ya kamata tsaro na ƙasa. To bisa kan tsaron nan ne mun ka diba mun ka gani akwai abubuwan da ya kamata a yi, kamar shine kamar wani jigila na bisa kan harkar drug, kamar motuna wanda ba su da takardu, motoci wanda ba su da takardu da duka sauransu. Don shi yasa an ka kirkiro wannan operation kin da masu jigila na drug da sauransu da komi da komi. Moto wajen 588 aka kama, motoci 51, motuna masu kafa uku, akwai takwas waɗanda ke ɗaukar mutane, akwai 18 masu ɗaukan kaya. Wannan masu ɗaukan mutane su da ke ce ma a daidaita, don su ko ina akwai su. Su kuma wancan masu kafa uku masu ɗaukan kaya su da yake ce ma tricycle. Don ga abun da an ka samu duka cikin wannan operation kin da an kai, kusan abun ya yi yawa, an yi ɓarna sosai. Kuma duka a ce waɗannan abubuwan a ce ba su da daidai ma ba su da komi, kenan ai gwamnati ta da ko. Don kenan a tabbata da ke wannan operation kin da mun kai ba saboda mun wani cikas ba ne, a'a, saboda tsaron mutane ne na kansu, saboda tsaron ƙasa, saboda lahiya. Ya kamata ƙasa ta zama lamu lahiya. Yau duk motunan da aka na ana ayyuka da su cikin daji da jihadis suke aiki, duk motuna ne. Don kenan nan cikin gari ya kamata mu san da ke lalle motunan da aka gare mu motuna ne wanda ba su da problem ko guda, wanda ana iya ai control su ko da lokaci ma suna tsaya ai control su da komi da komi su wuce. To shine muke kwatanta, muke ja hankalin mutane su zo harkar duwan, akwai gyara ciki da komi da komi, su zo duk abun da ya kamata a yi su zo ana gyaggyarawa saboda su samu su yi takardunsu a ba su motunansu. Bisa kan wannan muna kawo godiya bisa kan duka jama'an tsaro wanda sun kai wannan aiki, aiki kyaukyawa wanda sun kai bisa kan wannan operation kin. Kuma mun kawo godiyar manyanmu, don ka shugaban kasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Premier Minister Son Excellence Muhammad Lamine Zeine, mun kawo musu gaiso su bisa kan wannan aiki da an kai, wannan aiki kyaukyawa.
Sabon magajin garin Mirya, bugu da ƙari wanda zai kula da ƙaramar hukumar Hamdara, ya isa garin na Mirya a ranar jiya, inda ya samu kyakkyawan tarbe daga wajen mahukunta na gwamnati na gargajiya, haka zalika da ɗimbin jama'a talakawa. Hadiza Yakuba ta aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Damagaram.
Daga isowar shi wannan departamentin na Murya, sabon wakilcaccen hukuma da zai kula da da'irar Mirya da kuma Hamdara, a jidan Shafa Major Isufu Nomo, ya samu kyakkyawan tarbe daga hukumomi na bariki da na gargajiya da al'umma da dama na waɗannan yankuna guda biyu. Wannan ko ya biyo bayan irin goyon bayan da suke kawo ma magabata na wannan ƙasa tamu, musamman ma a sahun gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani, sannan bugo da ƙari shugaban CNSP da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. A Murya da kuma Hamdara, an shirya taro na musamman don ya gana da jama'a domin su san juna tare da canza miyo bisa kan aiki, saboda an ce zancen ƙasa ne labu saninu. Hakan ya ba da dama ga prefecta departament Mirya, Kapitan Ramatu Abdullahi, gabatar ma al'umma sabon wakilcaccen hukuma na wannan da'irori guda biyu da zai kula da da'irar Mirya da Hamdara, a jidan Shafa Major Isufu Nomo, da sabon magatakarda na departament kinta Mirya Abdulazizu Hima, sannan da sabon magatakarda na da'irar ta Mirya Isaka Salu Abdulwahab.
In an gari ba su kama mishi, shi kadai ba iya yayi aiki, sai dai an gari kun tashi saye kun kama mishi. Kuma kar ku mance komin biyu gare shi, akwai Hamdara, akwai Mirya. Kenan na san an Mirya ba su bari a bar su baya. Kenan muna so an gari su kama mishi aikin da ya zo ya yi, ya samu ya yi aikin shi yadda ya kamata, a ci gaba da aiki.
A lokacin da suka kai ziyara a fada mai martaba sarkin Mirya Alhaji Mutar Musa, ya bayyana cewa ƙofofin masarautar shi a buɗe suke don neman shawarwari da za su kawo ci gaba, saboda shine gurin da shugaban ƙasa ya sa a gaba. Sai daga nashi waje sabon wakilcaccen hukuma na Hamdara da Murya a gidan Shafa Major Isufu Nomo ya ce ya zo aiki ne dangane da yaunin da magabata suka ɗora mishi.
Mukamin da suka bani na in zo nan Mirya da sunan délégué administrateur, ina gode musu, kuma taron da kuka tarbe mu ya yi muna daɗi. Dai muna fatan Allah ya haɗa hankalinmu a kan aikin da muka zo yi a nan. Aka ce ɗan gari akan ci gari, kenan in kun kama muna ne aikin da muka zo yi za mu iya mu yi shi.
Don haka ya kira da babban murya zuwa ga al'umma na kowa ya kama.
Mu karkare shirin da sanar da ku cewa sarakunan gargajiya na Jinju, Karakara da kuma Zabori, dukkansu da ke cikin gundumar Jinju, sun shirya sabka ta Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i a ci gaba da roƙon Allah da ake yi a cikin ƙasar nan ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Wakilinmu Umar Bube ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Doso.
Bisa gayyatar sarakunan gargajiya na gundumar ta Junju, cewa da mai martaba sarki na Junju Alhaji Bashir Haruna Hambali da kuma sarki na Karakara mai martaba Sumana Gudiya da ma mai martaba Abdullahi Abubakar sarki na Zabori ne an gudanar da haɗuwa ta sabkar Kur'ani mai tsarki. Lalle cikin kwanaki malumai da sun ka hito daga sassa daban-daban na ƙasar tamu ta Nijar sun haɗu a nan babban masallacin Juma'a na birnin na Junju, inda an kai karatun Kur'ani mai tsarki. Ga dai ƙarin bayani tare da mai martaba sarki na Karakara Sumana Gudiya.
Mun san kwanci hankali za ta samu in ana roƙon Allah. In mun kai hawar haka lami lahiya saboda muna roƙon Allah ne, za mu ci gaba da roƙon Allah. Duk sahiya limaman da suke cikin garuruwa muna cewa su yi roƙon Allah in an gama sallah, ayi addu'a. Duk jama'a, kowane sarki a can garin shi a yi addu'a cikin masallaci, kuma za a je fada mai martaba a yi addu'a. Wannan ya zama al'ada gare mu, kowane lokaci haka muke yi. Ba za mu tsaya ba idan lahiya ba ta sabaka ba dindindin a cikin. Kuma Allah ya sa hanyoyi na samu na ƙaruwar al'umma su buɗe ma Nijar gaba ɗaya ta wannan fannin wanga sabon ikon. Ina roƙo ga rundunar soje ta hanyar shugabansu Abdurrahman Tchiani ya taimaka muna, ya ji kukanmu. Wannan kuka hanyar nan ce ta da za a yi tsakanin Bela ta zo Bure. In an samu an yi ta, to wallahi duk ƙasar ga muna cishe ta da abinci.
Bangaren shi shi ma mai martaba sarki na Zaburi ya tsoma albarkacin bakin shi.
Na farko dai za mu jinjina ma mai martaba sarkin Gingu, kuma malamanmu jajirtaccen almajirai ne. Almajiranmu mun yarda da su, Allah ma ya yarda da su. Wannan abin in Allah ya yarda ba mu fargaba ga cewa nasara na nan zauki baya gare mu, nasara na tare da mu insha Allahu. Turawan ga ba su bari mu zamana lahiya, mun sani, kun sani, Allah ya sani. Duk inda za su bullo muna kenan sai mun ta tsaye kanmu. Allah ya kama muna har mu kai ga victoire ta ƙarshe. Al'amarin damana tibarikalla masha Allah, mu sai mu ce yankin gana mu gaskiya sirtu dai kanton kina na Zabori ba mu taɓa samun damana mai albarka kamar wannan ba.
Bayan karatun Kur'ani mai tsarki da an kai a nan babban masallacin Juma'a na birnin Junju, an kasance a nan fada ta mai martaba sarkin Junju inda an kai fatiya ta roƙon Allah mai kowa mai komi ya kalli ƙasar tamu ta Nijar da idanun shi na rahama da kuma albarka ta hanya ba mu kwanci hankali da kuma damana mai albarka.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran nake.